Za ku ji cewar al'ummar wani gari a Kano sun koka kan ƙarancin kayan aiki a asibitinsu gami da isassun ma'aikata.
Ina kira ga ƙaramar hukumar Ungogo da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da a tallafa wa asibitin Ciromawa a matsayinsa da yake da girma. Duk Ungogo ba asibitin da yake da girma da kayan aiki irin na Ciroma, domin aƙalla muna da gadaje aƙalla kori 15 ko kusan 20 wanda da ake kwance a kansu, yanzu suna nan kurin sai ɗakin sai ƙura ya gaci.
'Yan sanda sun ƙaddamar da bincike kan wani magidanci bayan gano gawar matarsa da na 'ya'yansa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta kama wani ɗan kwangila da ake yin zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma a YouTube Martaba FM, wanda ni Maryam Ali Muhammad zan gabatar. Madalla. A ranar Litinin ɗin jiya ne mafi yawan Kiristoci a duniya suka yi bikin Kirsimeti domin tunawa da haihuwar Yesu Almasihu. A jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya, bikin ya gudana kamar ko'ina a ƙasar. Rabaran Luka Christopher a jihar ta Bauchi ya bayyana ma wakilinmu Faiz Muhammad Magaji abin da ya kamata mabiya addinin Kirista su yi a wannan lokaci.
Wannan rana rana ne na haihuwan Yesu Almasihu mai cetonmu. Aikakke ne na Allah, kuma shi ne Allah ya aiko shi domin ya ceci 'yan adam daga zunubi da kuma hukunci saboda zunubin kakanmu Adamu da Hawwa.
Me ake so mabiya addinin Kirista su yi a wannan rana?
Yes, abinda mabiya addinin Kirista suke buƙata su yi wannan rana shine na ɗaya, kamar yadda muka samu sako a wa'azi yau, mu yi koyi da Yesu. Shi ko da yake ya fito daga sama ne, shi ne sarki, shi ne mai ceton duniya, amma ya yarda ya zo a kaskantaccen hanya. Haihuwarsa mutum ne, kuma an haife shi a inda ake tara dabbobi. Wannan ya sa ya tashi cikin kaskanci, duk da girmansa baya kin kowa, baya kulle mugunta akan kowa. Waɗanda suke ba a bakin komai ba ma yana tafiya da su, ya riƙe su, ya taimake su. So babu wariya a gurin shi. So muna buƙata mu zama masu kaskanci. Kowa ya sani ma ba inda aka haifi mutum, mutum ya duba inda ya fito ya isa ya kaskantar da kanshi. Yes.
Me ake so mabiya addinin Kirista su guda a wannan rana?
Abinda abin mabiya Kirista muna buƙata shine mu zama da hali nagari. Ba lokaci ne na aikata mugunta ba, ba lokaci ne na nuna kiyayya ba, amma lokaci ne na sada zumunta. Lokaci ne na yin alheri kamar yadda Allah ma ya mana alheri na aiko da ɗansa. Lokaci ne kuma na sada zumunci da 'yan uwa, muna ziyartar juna, muna faɗin labarin aihuwar Yesu Almasihu.
Mene ne fatanka ga wannan rana?
Fatana shine Allah cikin alherinsa saboda zuwan Ubangijinmu Yesu domin cetonmu zai kawo canji ga yanayi na kunci da wahala da muke da shi a cikin wannan ƙasa.
Akwai wani saƙon da kake so ka isar?
Sakona da nake son isar shine matasa su guji kowane hali na mugunta, ta'asa da kuma barna, sata da halin shashanci, kowa ya guje shi. Hidima ne na Allah, hidima ne na tsabtataccen mutum, bai kamata mu bata shi ba. Na biyu kuma, jami'an gwamnati da gwamnati kanta su koyi halin Almasihu Yesu, wanda ya zo ya rungumi yara, ya ce yara ma abokansa ne. Ya rungumi waɗanda suna rayuwa da baya da kyau, ya ja su a jikin shi. So su rungumi talakawa, su tausaya wa talakawa, su kuma kawo canji a yanayin tattalin arzikin ƙasar nan domin jama'a su kwanci zauna hankali su kwance.
Rabaran, wasu sukan alakanta da wannan biki na Kirsimeti da cewa akan je a yi ciye-ciye ne, a yi shaye-shaye, a yi kaɗe-kaɗe. Ya yake addinin Kirista?
Addinin Kirista ba lokaci, Kiristanci bai nuna cewa Christmas lokacin ciye-ciye da shaye-shaye ne kawai ba.
Lokaci ne da za a yi kusa da Allah. Lokaci ne kuma da za a yi sujada wa Allah a natse, ana yin wa'azin maganar Allah. Ci da sha abu ne na ƙarshe, kuma bai kamata lokacin Christmas mutum ya je bugu da giya domin aihuwan Yesu, wannan bai daidai ba. Mutum ya je yana cin mata, yana bin 'yan mata, 'yan mata suna shashenci su yi ciki, ba wannan Christmas ba ne, wancan daban ne, kuma ba rayuwa ne da Littafi Mai Tsarki ya koya mana mu yi a Kirsimeti ba.
Rabaran Luka Christopher kenan. Yanzu kuma sai batun badakala da ake zargin wasu da aikatawa a lokacin tsohuwar gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. Ta tsohuwar ministan jin kai da kare aukuwar bala'i ta Najeriya ta mayar da martani kan wasu rahotanni da ke cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta kama wani ɗan kwangila da ake yin zargin ya halasta kuɗin haram har naira biliyan 37 a binciken da take yi. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, Sadiya Umar Faruk ta ce rahotannin ba komai ba ne face wani yunkurin ɓata mata suna. A ranar Litinin ne jaridar Punch da wasu shafukan sada zumunta suka wallafa rahoton cewa EFCC na ci gaba da bincike kan badakalar naira biliyan 37 da aka sauya wa ma'ajiya daga lalitar gwamnatin tarayya zuwa wasu asusu guda 38 masu alaƙa da ɗan kwangila James Okwete a bankunan kasuwanci. Jaridar ta ƙara da cewa an bankaɗo zargin halasta kuɗin haram ɗin ne a ma'aikatar harkokin jin kai. Sai dai tsohuwar ministar ta ce alaƙanta ɗan kwangilan da sunanta ƙage ne, kuma kwata-kwata bata san mutumin da ake magana a kansa ba. Sadiya Faruk ta ce tuni ta tuntuɓi lauyoyinta don su lalubo zaɓin da take da shi na neman kadi akan abin da take kira zargin da aka yi mata. To mu dai namu sanya ido. To, mu dai namu sanya ido kuma mu kawo muku labarai akan abubuwan da yake faruwa a ƙasa. To, a nan kuma an bayyana wasu hanyoyi da ya kamata al'umma su bi wajen kula da dabbobinsu. Farfesa Muhammad Sunusi ne ya bayyana hanyoyin a yayin zantawarsa da Martaba FM a birnin Bauchi.
Haƙoƙin dabbobi dai sun kasu kashi-kashi, sun kasu kashi-kashi. Duka dai abin da ake magana a kai shine rayuwanta, walwalanta da kuma 'yanci. So a hakan akwai wayanda ya shafi wata dabban, bai shafi wata dabban ba kuma. A gaba ɗayansu dai wanda kowaccensu hakkinta ne ɗan adam ya kiyaye su ne ya kamata dabba a kula da yunwanta da kuma samun abinci wadatacce, ƙishin ruwanta, sannan ta samu yanayi mai kyau na rayuwa, a batta kuma cikin yan uwanta wanda suke kama da ita, sannan kuma ya zamana an a wurin muhallin a mata muhalli yanda ya dace da rayuwanta, sannan kuma a kiyaye mata rauni da wani zaman kunci ko kuma a azabtarwa. To su ne wa'annan muhimmai wanda ya shafi kowace dabba. Akwai wanda kuma sun danganta ne daga yanayin dabba ɗin, ko wanda su kuma akan ba su wasu irin kula daban. Amma wannan shine fi zama ko ruwan dare ko ina, ya kamata wa'annan muhimman kowace dabba ta samu. Kamar yadda muke da su a nan, yawanci dabbobinmu awaki, tumaki, ana kiransu dabbobin gona ne. Hakkin dabbobi a Najeriya ba za a ce babu bakan, akwai su a rubuce, akwai su a kundin tsarin mulki, akwai su a abin da muke kira Nigerian Criminal Code, akwai su a Veterinary Act. Wayannan nau'in dokoki da aka sa game da kare hakkin dabbobi bara, daga bare da zuwa bara an haɗa su an fito da wani abu da ake cewa Animal Welfare Act, wanda aka yi cancel saboda kula da wannan dokoki wanda za su kare hakkin dabbobi. A wannan daga matakin gwamnati kenan. So ita wannan mataki da gwamnati ta ɗauka zai zo ya sa wa'annan dokoki a bi su ko'ina, a riƙa amfani da su a ko'ina. So a cikin mambobin wanda za su yi sa wa'annan dokoki su shiga ko'ina, kowane saƙo a ƙasar nan, akwai su veterinary doctors, akwai police, akwai civil defense, da ma wasu waɗanda suke a 'yan ruwa da tsaki a cikin dai abin da ya shafi haƙƙin dabbobi, kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu, Miyetti Allah, mu ma muna ciki, Animal Welfare Society of Nigeria, da kuma sauran waɗansu waɗanda In an fara aiki da su za a gansu, don akwai wanda za a kawo su ma su aikinsu kawai su riƙa kula da yadda ake tafiya da dabbobi a hanyoyinmu na cikin Najeriya. Kare hakkin dabbobi a haƙƙi ne na gwamnati, haƙƙi ne na jama'a da kuma duk wanda yake riƙe da dabban nan a wurin shi. Ita gwamnati da yanzu tunda ta yi dokoki wanda yawanci ana karya su ba abinsu, ta yi yunƙuri na aiwatar da wannan dokoki, a bayyana su a jama'a, a kuma faɗakar da su, wanda mu ma muna cikin wanda za mu taya ma gwamnati wurin faɗakarwa in Allah ya kai mu lokacin da aka yi fara aiki da wannan dokoki. Ana karya hakkin dokoki ta wurare daban-daban, tun daga cikin gidaje wanda ake ɗaura su a gidaje, wanda suke gonaki, wanda suke kasuwanni, wanda ake tafiyar da su a abin hawa kala-kala, da kuma wanda ake zuwa kwata ana yanka su. Duk wannan abu ne ya zama ruwan dare, muna gani. Ma baka je kwata ba za ka gan su akan hanya, a videos kana gani a cikin social media ta ko ina yanda ake walakanta dabba a nan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka.
Farfesa Muhammad Sunusi kenan. Gaba shirin zai ɗora, amma kafin nan shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Maryam Ali Muhammad. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma ta dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu suna nan a TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. Kafin shirin ya ɗora, ga wannan saƙon.
La'akari da mahimmancin karatun Alƙur'ani mai girma da haddace shi ne ga musulmi ya sa gidauniyar Alƙasim Umar Warure Islamic Foundation da ke nan birnin Kano ta buɗe makaranta domin ba wa 'ya'yanku damar haddace Alƙur'ani mai girma cikin shekaru 3 kuma kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba. Ba iya ɓangaren hadda Alƙur'ani makarantar ke da shi ba, har ma da ɓangaren makarantar Islamiyya. Wanda yake son jin ƙarin bayani ko sayan fom zai iya zuwa harabar makarantar da ke Kabuga, layin makarantar Nasara Academy, Daura da Yahuza Suya, ko kuma ya je katafaren kantin M Abba Gallery da ke kwanar FCE Gwarzo Road kafin ka je gadar Kabuga, ko kuma a kira 08142661844. Wannan shirin an samar da shi ne domin taimakawa al'umma ta fuskar bayar da ilimi ingantacce kamar yadda gidauniyar ta saba ayyukan taimakawa al'umma.
To barkanmu. A jihar Kano, al'ummar garin Ciromawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo ne suka koka kan rashin kayan aiki baya da rashin wadatattun likitoci a babban asibitin garin na Ciromawa. Ga rahoton wakilinmu Yusuf Umar Aliyu Gwammaja.
A ziyarar gani da ido da na kai, na ga yadda asibitin ya lalace baya ga rashin kayan aiki da asibitin ke fama da shi. A zantawar mu da wasu daga cikin mazauna garin, sun shaida min cewa akwai ɗimbin gine-gine, an zuba duk kayan aikin da ake buƙata, baya ga rashin hanyoyi marasa kyau. Sun kara da cewa suna buƙatar a ɗaukaka asibitin zuwa na kwana da samar da manyan likitoci. A cewar dakacin garin Malam Umar Ya'u, ya bayyana mana cewa akwai kimanin gadajen kwanciya na marasa lafiya sun yi ƙura, kuma sun yi kira ga gwamnati da ta taimaka ta dawo da shi kamar yadda yake a da. Ya ƙara da cewa asibitin a kewaye yake da garuruwa da dama wanda ake zuwa don neman lafiya.
Ina kira ga gwamnatin jihar Kano, ina kira ga ƙaramar hukumar Ungogo da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da a tallafa wa asibitin Ciromawa a matsayinsa da yake da girma. Duk Ungogo ba asibitin da yake da girma da kayan aiki irin na Ciroma, domin aƙalla muna da gadaje aƙalla kori 15 ko kusan 20 wanda da ake kwance a kansu. Yanzu suna nan kurin sai ɗakin sai ƙura ya gaci, ana zuwa a karɓi haihuwa da can, amma duka yanzu babu. Muna son gwamnati ki taimake mu don girman Allah, ki da mana da wannan matsayin a garin Ciroma. I zama ana yin sa 24 hours ko in ce awa 24 da rana dare, komai za a riƙa zuwa karɓa. Domin wannan asibitin namu ina riƙe da local government kusan guda huɗu. Na farko dai akwai ita Ungogo kanta, akwai Dawakin Tofa suna zuwa ƙasar Gabari kenan, akwai Langen da ya rima ƙasar Tofa ce sukan zo Ciromawa, akwai kaɗan daga ciki kusan Magwale sukan zo Ciromawa Ko awo a baya kenan da awo da kwantarwa. Saboda haka muke roƙo arziki kai har daga fage suka zo domin mutanen Zangon Bare Bari, amma tun daga wannan lokacin asibitin yana zaune haka, yana nema ya koma ɗan ƙarami.
Barista Ibrahim Umar ɗaya ne daga cikin dattawan wannan gari ya shaida mini cewa wani lokacin suna samun mata na haihuwa akan hanya sakamakon rashin likitoci da asibitin ke fama da shi, har sai sun garzaya asibitin Murtala ko asibitin Nasarawa.
Mun yi a kawo likita ƙwaya ɗaya rak wanda zai dinga ganin mutane ko da sau ɗaya ne a sati, muka rasa. Yanzu ga nan kayayyakin ba mu san yadda aka yi da su ba. Abubuwan kuma wasu ma sun zama obsolete, wanda yake duk Ungogo babu asibiti kamar wannan. To shine yanzu muka yunƙuro muke fatan wannan gwamnati da muka ga gwamnatin tana da ƙoƙarin tallafa al'umma, musamman ɓangaren kiwon lafiya, shine muke miƙa ƙoƙon barinmu da ta zo ta kawo ɗauki ga wannan asibiti nake Ciroma Baradu a ƙaramar hukumar Ungogo. Wannan asibiti yana buƙatar malamai, ma'ana ko da likita guda ɗaya ne da nas nas da kuma wanda za su taimaka. Wannan asibitin da ana karɓar haihuwa a asibitin nan, ana yin awo duk wasu abubuwa, kai ba ma a 'yan ƙaramar hukumar Ungogo ba, har mu ƙaramar hukumar Tofa da Dawakin Tofa da yake mun yi iyaka da su. Akwai Gabari, akwai Lengel, akwai Saƙo, akwai garin Ɗan Guguwa, duk suna zuwa. To amma kuma watsar da asibitin da aka yi yasa abu ya asibitin ya zama abin tausayi.
Akan wannan batu mun tuntuɓi shugaban hukumar kula da asibitocin gwamnati na jihar Kano, Dr. Nagoda, wanda ya bayyana mana cewa sun tura jami'an su don yin mikici, da zarar sun kammala za su ɗauki mataki na gaba. Yusuf Umar Ali Gwammaja, Taskar Martaba, daga Kano, Najeriya.
To da fatan mahukunta za su ji wannan koke kuma su kai musu ɗauki. A nan kuma 'yan sanda ne suka ƙaddamar da bincike a birnin Paris na ƙasar Faransa bayan gano gawar mutum biyar a gidan wani magidanci. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton Sulaiman Ibrahim Modibo.
An ƙaddamar da binciken ne kan aikata kisan bayan an gano gawawwakin mutum biyar a wani gida da ke arewa maso gabashin birnin Paris. Mamatan sun haɗar da wata mace ɗaya da 'ya'yanta huɗu, kama daga ɗan wata 9 zuwa mai shekara 10, kamar yadda masu shigar da ƙara suka ce. BBC ta rawaito cewa an gano gawawwakin nasu ne da maraicen ranar Litinin. BBC ta rawaito cewa an gano gawawwakin nasu ne da maraicen ranar Litinin a garin Metz, mai nisan kilomita 40 daga birnin Paris. 'Yan sanda na neman wani uba ɗan shekara 35 wanda ya tsere. Dangin mamatan ne suka ankarar da hukumomi bayan sun kasa jin wani bayani daga 'yan uwansu. Mai shigar da ƙara Jean Baptiste ya tabbatarwa da kafofin yada labaran Faransa cewa 'yan sanda na bincike kan lamarin.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin. Sulaiman Ibrahim Modibo ya haɗa shirin, wanda ni Maryam Ali Muhammad na gabatar, ke muku fatan sake saduwa a wani lokaci.